Mutum ne ya cuci mutane, ya cuci mutane da dama a rayuwarsa, daga ƙarshe sai ya yi nadama yake buƙatar ya tuba. Kuma shi bai da kuɗin da zai iya mai da wa mutane irin waɗannan abubuwan da ya cuce su da shi. To shi ya zai yi? Shi ne ya tuba taubatan nasuha. Idan yana da abin da zai iya maida musu, ya maida musu. Idan bai da abin da zai iya maida musu, ya je ya bara'atu zimma. Shi ne ya je ya bayyana musu cewa kaya kaza da abu kaza da ya bace a lokaci kaza ne na ɗauke shi, kuma Allah ya sani ban da abin da zan iya dawo maka da shi yanzu, kuma ina roƙon dan Allah ka yafe mini. In ya yafe, alhamdulillah. In ba bai yafe ba, Allah na iya azurta ka wataƙila kafin ƙarshen rayuwarka ka samu abin da zaka zo ka biya shi, tunda Allah ya san da gaske kake a tuba. Allah ya sa mu dace. Ina hukuncin sa signboard tare da sunan mamaci akan kabari? To wannan wani abu ne wanda yake bai da asali a cikin musulunci. Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an yi jana'izan Usman bin Mas'ud ya ɗauki dutse ya sa kusa da kabarinsa, ya ce da wannan zan gane kabarin ɗan uwana, tunda ɗan uwan Annabi ne, sun sha nonon mace ɗaya. Suwaibatul Aslamiyya ita shayar da su dukansu. Yana daga cikin wanda suka yi mutuwan farko a annoban farko da muhajirun suka samu a Madina. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je harkan kabarinsa har hawaye sai da ya zubar. Bayan an gama ya yayyafa ruwa akan kabarin, sannan ya sa dutse kusa da kabarin, ya ce da wannan zan gane kabarin dan uwana. Wannan in ma shine wasu suka dogara da shi, to dai signboard dai asalin shi Kiristoci suke yin shi, asalin sa wanda ba musulmi ba ke yi, tunda ba signboard Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ba, ka sa wani alama wanda ba wannan ba, saboda kada kabarin dan uwanka yayi kamanceceniya da kabarin waɗanda ba musulmi ba.